الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashan Africa TV 3, muna jaddada gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a cikin wannan darussa masu magana akan mahimman hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya san su, wanda daga cikin wannan hukumce mun fara bayani akan abubuwan da suka shafi tsalki, wanda muka yi bayani kuma akan abubuwan da ya shafi arwalla kafin yin sallah. Saboda haka ci gaba da wannan abubuwa, har yanzu muna bayani akan abubuwan da suka shafi tsalki, wanda wancan darasin da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake yin arwalla a taƙaice. So idan Allah ya saurare da yau za mu fara bayani yadda ake shafa akan huffi, yadda ake shafa akan huffi. Saboda haka yadda ake shafa akan safa ko akan huffi ko akan shushet, in Allah ya saurare da yau za mu yi magana a kai don yin bayani a kai, don kuma fahimta abin da malam yake nufi da shi a cikin wannan littafin nashi. Saboda haka malam ya ce mana wa yajuzul mashu alaihi bi shurut. Malam ya ce ya halitta ka yi shafa akan wannan safa ko wannan huffi naka, amma akwai sharuɗa. Kenan ba kowane huffi za mu yi shafa a kai ba, sannan kuma ba kowane safa za mu yi shafa a kai ba, bi ma'ana ba kowane shushet za mu ce mu zo mu yi shafa a kai. Akwai wasu sharuɗan da maluma suka gindaya, wanda wannan sharuɗa in dai sun cika to ya halitta malam kai shafa akan huffin naka. To in dai wannan sharuɗa ya zamanto an samu illa daga ciki ba su cika ba, to ya kamata ya zamanto sai sun cika za ka iya kai wannan shafa, ko ka yi shafa, shafan naka ba zai yi ba. Shar'i na farko shine malam ya ce ya zamanto libsul khuffi ala tahara kamila. Malam ya ce ka sanya wa'annan huffi kafin ka shafa kenan, ya zamanto lokacin da ka sanya wannan huffi kana da ɗahara cikakkiya, kana da tsalki cikakke. Me malam yake nihi da haka? Bi ma'ana idan da za ka yi arwalla, kana son bayan ka gama arwalla ka sanya huffi, to bai halitta bayan ka wanke kafarka ta dama kafin ka wanke kafa ta hagu sai ka sa huffin kafar dama, sannan ka wanke kafa ta hagu, sannan ka sa huffin kafa ta hagu. Saboda haka wannan bai halitta. Abin da ya halitta shine sai bayan ka wanke kafafuwan naka guda biyu duka, kenan yanzu ka kare arwalla, ba abin da ya maka saura. To lokacin nan sai ka ɗauki huffin naka, ko ka ɗauki wannan safa naka, ko ka ɗauki wannan shushet naka sai ka sa. To daga yin haka lokacin za a ce ka sa wannan huffi kana da tsalki cikakke, baka da wani. Domin abin da ya sa malai ya ce haka, da za ka sanya huffi bayan ka wanke kafa ta dama kafin ta hagu, lokacin za a ce baka da tsalki cikakke tunda baka gama arwalla ba. Saboda haka malai yake sharaɗi ne zamanto ka sanya wannan huffi bayan ka samu ɗahara arwalla cikakka. Saboda haka shar'i na farko kenan. Shar'i da biyu malai ya ce an takuna taharatuhu bil ma, ya zamanto wannan tsalkin da ka yi, ka yi wannan tsalki ne da ruwa. Bi ma'ana kafin ka sa huffi tsalkin da ka yi da ruwa ka yi shi, ba wai ka yi taimama da ka ƙare taimama. Tunda an ce idan ka yi taimama, idan ba ruwa ka yi taimama, ya halitta ka ɗau ka yi sallah da wannan taimama. To sai zamanto da ka ƙare taimama ka ce to tunda ya halitta na yi sallah da wannan taimama, kuma an ce ya halitta idan kana da tsali ka sa huffi, to ko ka sa safa ko sushet, kenan yanzu bari in ɗauki safa na kawai na sa ko sushet ina. To malai ce wannan bai halitta ba bayan ya zamanto tsalkin da ka yi na ruwa ne. Kenan idan ka yi arwalla a taƙaice ko ka yi wanka na gaba ɗaya wanda kana da tsalki a wannan lokaci, ya halitta ka sa huffi.
Amma in dai taimama ne ka yi, ba da ruwa ne ka yi tsalki ba, malai ce bai halitta ka sanya huffi ka ce wai daga baya dan ka yi shafa akan shi, wannan bai halitta ba malam. Kenan wa ga sharuɗan da ke halitta shafa akan huffi, kenan ya zamanto ka sanya wannan huffi bayan yin tsalki na ruwa. Shine malam yake kuma saturhu ma mahallal fardi, ya zamanto kuma sun liƙe wurin farillan wurin wankewa. Muka ce idan an zo wanke kafa, ana wanke kafa har zuwa idanuwan sawu na kafa, zuwa nan kashi guda biyu na dama da hagu, waɗannan idanuwan sawu. To duk lokacin da ya zamanto kana da huffi bai kai tsawon wannan ba, to bai halatta kai shafa akan wannan huffi. Ko da ka sa huffin, idan lokacin arwalla dole sai ka cire su ka ƙara wanke wannan kafafuwa, bai halitta ka yi shafa ba. Kenan dole sai sun liƙe wannan ƙasusuwa wanda suka zamanto daidai wannan wurin, su ne mahallin fardi, garshen inda wankewa wurin na farilla yake tsayawa. Saboda haka shine malai ce wa'annan su ne a taƙaice sharuɗa na zamanto na huffi. Shine malai ce daga ciki kuma shine ce taharatu ainihima, ya zamanto wannan huffin da kanshi yana da tsalki. Abin da ake nihi da shi ba wai ka ɗauki huffin fatan abin da ya zamanto ba mai halitta ba ne, wanda ya zamanto najasa, ko huffin fatan abin nan alade, ko huffin wani dabba wanda ya zamanto najasa ne, ka zo ka ce ka yi huffi da fatan wannan dabban ka zo ka sa. Ko wannan safa ya zamanto abin da ka yi shi da shi ba mai najasa ba ne, ya zamanto huffin da kanshi yana da tsalki. A taƙaice huffin da kanshi bai ɗauke da najasa, amma ba wai dan huffin yana ɗauke da najasa ka ce to bari mu yi shafa a kai, ai wannan ba masa. Ya zamanto malam ce taharatu ainihi ma, ya zamanto huffin da kanshi yana da tsarki. Saboda haka wannan su ne a taƙaice sharuɗan da ke sa mutum ya yi shafa akan huffi. Kenan bayan ka sanya su ka yi arwalla cikakkiya, sannan kuma ya zamanto arwallan da ka yi da ruwa ne, sannan ya zamanto kuma su rufe wannan wurin da ake wankewa lokacin da ake arwala na kafafuwa, sannan kuma ya zamanto ba masu najasa ba ne ko ba su da najasa. To wannan su ne a taƙaice sharuɗa na shafa akan huffi. Shi ne malai ya fara mana bayani akan cewa lokacin kwatamkacin lokacin da mutum zai yi yana shafa akan huffi ko akan wannan safa ko akan wannan shushet idan ya sa. Idan ka sa shushet, wani lokaci ne zaka fara shafa a kai? Shine malai ya ce mana lokacin da zaka fara shafa a kai shine zamanto idan matahiyi ne kai, ko mu fara da wanda yake zamanto mazauni, wanda ba matahiyi ba, wanda ya zamanto mazaunin gida ne, ba mai balaguro ba mai tahiye-tahiye ba, to in dai ya sa huffi zai sa wannan huffi kwatamkacin kwana ɗaya yana shafa a kai. Misali kwana ɗaya bi ma'ana shine awa 24. Awa 24 kana shafe akan wannan huffi. Bi ma'ana da yanzu a zuhur ka shafa akan wannan huffin naka, to sai wani a zuhur ya dawo kuma, da wannan a zuhur ya dawo kuma shikenan, yanzu wannan lokaci naka ya ƙare. Da a zuhur na biyun da zai zo zaka hidda wannan huffin naka ko safa ko shushet, kai arwala ka mayar. Kenan wannan shine malai ce yawmun wa laila, ini ɗaya da daren shi shine zamanto wanda ya zamanto mazaunin gida. To idan ya zamanto mutum matahiye ne, tahiyar da kuma ya zamanto ya kai kwatankacin yadda aka halitta mutum ya yi kasaro ya rage sallah, ba dukkan matahiyi ba zai zamanto idan ya sa huffi zai zamna kwanuka guda uku. Kenan idan matahiyi ne, tahiyar da tsawon shi ya kai a yi sallar kasaru, to zai yi kwana uku yana sanye da huffi. Kenan sai ya yi kwana uku yana sanye da wannan huffi, lokacin da zai ci na uku a wannan lokacin zai hidda. Saboda haka idan mutum yana tahiya, tahiyar shi bai kai tsawon tahiyar da ake mar kasaru ba, kenan ko ya sa huffi kwana ɗaya ne zai yi, kwana ɗaya zai yi kawai yana shafa akan huffi. Amma in dai wannan tafiya mai nisa ne, ya shige kilomita 85 yadda wasu maluma suka kilga shi, in dai tahiya ta shige ko tahiyar ya shige kilomita 85, sun kace ya halitta kai kasaru a wannan tafiya. To duk lokacin da aka ce ya halitta kai kasaru, to ya halitta idan kana sanye da kufi ka zamna da wannan kufi kwana uku in dai kana cikin tahiya. Tunda malam zai mana bayani nan gaba, idan mutum ya fara tafiya kuma ya dawo ya zauna, to bai ida su kwana uku, zai zamna a gida yana shafa a cikin kwana uku ne koya. To shine malam ya ce mana kuma yaushe ne wai za a fara shafa akan hufi? Yanzu mun shi cewa idan kai mazaunin gida ne zaka sa hufi awa 24, kwana ɗaya kenan. Idan kuma kai matahiyi ne, tahiyar da ya kai a yi sallah kasaru, za ka yi shafa akan wannan hufi naka kwana uku.
To wani lokaci zan fara kilgawa da zan ce to daga yanzu zan fara kilga har awa 24, ko daga yanzu zan fara kilga har awa kwana 3? To shine malai ce mana bidayatul masih min awwali hadasin ba'da lamsihima ila nafsil waqti min al-ghadi. Shine horkon hadasin da kai bayan ka sa huffin naka, to horkon shafan da kai bayan hadasi, to da wannan lokacin zaka fara kilga. Misali, kai ne kai arwalla yanzu sai ka sanya huffinka ko ka sanya safanka ko ka sanya shishet ɗinka yanzu. Kenan ka yi sallah, za ka yi arwalla na azuhur, bayan ka ƙara arwalla na azuhur sai ka sa shushet ɗinka ko safa ko huffi. Kenan yanzu ka sanya su kana da tsalki. To tun yanzu da ka yi sallah arwalla na azuhur za ka fara ƙirga ko sai yaushe? To malai ce ba a wannan lokacin da ka sa su za ka fara ƙirga ba. Lokacin da za ka fara ƙirga awa 24 sai lokacin da arwallan naka ya warware, ka dawo za ka yi wata arwalla ta biyu, a wannan lokacin za ka fara ƙirga. Kenan da za ka yi arwalla a zuhur ka sanya huffinka, sai lokacin la'asar ya zo kana da huffinka, arwallarka bata warware ba, ka yi sallar la'asar da wannan arwalla na harko na azuhur. Magariba ta zo, ka yi sallan magariba da wannan arwalla na azuhur, da za mu kaddara a haka. Isha'i ta zo, ka yi sallah da wannan arwalla na azuhur, ka yi sallan azuhur da ita, arwallan guda ka yi azuhur, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha'i. Sai da asuba ta gewayo lokacin ka yi shiga bayi, ka yi arwallanka ko ta katse ko ka bukaci wani abu, kai ka canza arwalla. Kenan daga lokacin da ka canza wannan arwalla, to shafan nan da ka yi, kenan yanzu za mu ce wani lokaci za ka fara kilgawa? Kenan yanzu da asuban ga da ka shafa sai wata asuba. Kenan da azuhur ɗin nan da ka fara sa huffi yayi, to wannan azuhur ba za ka hidda huffinka ba, to da dama kana da arwallanka. Da kuma la'asar za ta zo, dama la'asar ka yi arwalla da wannan, ka yi sallah da wannan arwalla, to shi ma ba za ka hidda huffinka ba. Da magariba zai zo haka, da isha'i zai zo haka, amma da za a je wani asuba ba zai halitta ka yi shafa, sai muke hidda wannan huffin naka ka yi arwalla kuma ka mayar da su idan kana buƙatan ka ƙara ƙirga wani sabon awa 24. Kenan a taƙaice lokacin da ake fara ƙilga lokacin shafa shine bayan ka sa huffin, harkon arwallan da ka yi, bayan harkon arwallan da za ka yi bayan ka sanya huffi, to wannan lokacin za ka fara ƙilga. Da za ka yi arwalla a zuhur misali, la'asar ya zo kuma ka yi arwalla a zuhur kuma ka sa huffi, da la'asar ya zo sai ka yi arwalla, to lokacin za ka shafa. To kenan gobe za ka zamana da wannan huffi sai wata la'asar, ba a zuhur ba, sai wata la'asar. To abin da malai yake nihi kenan. Shine malai yake mana daga cikin fa'idodin da malai yake mana, yake mana man masaha fi safarin summa aqama. Duk wanda ya zamanto yana balaguro ne, tunda mun an ce wanda yake tahiya ko yana balaguro idan ya sa huffi yana da inci wanda balaguron ko tafiyar ya kai kilomita 85, ya halitta ya zamana da huffin shi tsawon kwana 3. To yanzu sai aka samu wani masaha fi safarin summa aqama, yana cikin tafiya kawai sai ya yi shafa. Kenan yanzu yana da kwana 3, tafiyar da ya kai kuma kilomita 85 ko fiye da haka. Kenan yanzu yana da iko ya yi shafa akan huffin shi kwana 3. To sai dai zamanto da ya yi wannan tahiya ini ɗaya kawai ya yi ya dawo gida kuma, to zai ci gaba da shafa akan wannan kufi ko ba zai ci gaba da shafa akan shi ba, ko zai zamna har sai kwana 3? To shine malam zai mana bayani. Yace ko ya zamanto mutum mazauni ne kuma yayi tahiya. Aka ce wanda yake ba matahiyi ba idan ya sa huffi zai yi awa 24 ne, kwana ɗaya da daren shi. To sai zamanto yanzu ya shafa yana da niyyar zai awa 24, sai tahiya ta kama shi, tahiyar da yake kaiwa kilomita 85 ko fiye da haka. To ya wannan mutumin zai yi? To shine malam ya ce in dai mutum yana cikin tahiya yayi shafa saman huffi, sannan kuma ya dawo gida kafin wannan tahiyar ta ida bi mana kafin ya kwana 3, ko kana zaune a gida tahiya ta kama ka, ka yi shafa akan huffi tahiya ta kama ka, to ya za ka yi shafin akan huffinka na gaba? Shine ma ce wannan mutane guda biyu duka za su yi shafa kwatamkacin shafin wanda yake gida, mazaunin gida. Bi ma'ana za su yi awa 24 ne. Idan dama kana cikin tafiya ka yi shafa saman huffi sai kuma ka dawo gida baka ida su kwana 3 ba, to da ka dawo gida kawai awa 24 za ka kilga daga wancan lokacin da ka yi shafa. Haka kuma kana zaune gida ya kamata ka yi awa 24 sai kuma ka yi tafiya. To da ka yi tafiyan nan In dai wannan arwallan ne kake da shi, za ka kilga awa 24 ne. Ba za ka ce yanzu to tunda na yi tahiya yanzu, to bari in fara kilga har wajen kwana 3 ina shafan akan huffi. To abinda malai ya bayani akai kenan. Shine malai yace abu na gaba shine aljabiratu. Yace dangane da hukumce hukumce ko sharuɗa wanda ya halitta, wanda ke sa mutum ya halitta shafa akan wannan aljabira, shine wannan bandejin da ake samu mutum idan ya ji ciwo. Wannan bandejin da ake samu mutum ga kafa ko ga hannu, wanda ya zamanto inda ya zamanto gabar da aka sa wannan bandeji ana wanke wannan gaba a cikin arwalla ko ana shafa wannan gaba, to ya mutum zai yi idan ya zamanto yana da bandeji? To shine yake malai yace ya akwai wasu sharuɗan da za a cewa idan sun cika, to wannan lokaci ya halitta ka yi shafa akan wannan bandeji. Malai ce sharaɗi na farko an yakuna muhtajan ilaiha, ya zamanto wannan bandejin kana buƙatar shi ne, bi ma'ana an sanya maka shi don saboda larura, ba wai kawai hannunka ɗan ya ɗan gwarje kaɗan ko ɗan hannunka ya ɗan gwabce kaɗan an ka sama bandeji, wanda da za ka arwalla ya kana iya hidda shi ka mayar, ka ce a tunda an riga an ɗarme shi ba zan iya kawai ba, ya ce an ce ana shafa akai, kawai bar na yi shafa akai. Malai ce wannan bai halitta ba, ya zamanto ka sanya shi ne don buƙatuwa zuwa sanya shi. Shine malai ce kuma idan za ka yi shafa, la ta ta'adda mawdi alhaja, kar ka shige wurin buƙatuwar shafan. Misali da za a sa mutum bandeji daga hannunsa nan ga zuwa nan, to idan ka zo arwalla, tunda akwai bandejin da ba za ka iya hidda shi don saboda larura, to an ce za ka iya shafa. To kakka ce in ka zo wanke hannunka ka ce kawai za ka shafe duka hannunka. Malai ce a'a, za ka shafe gwargwadon inda bandejin yake, inda babu bandeji shi kuma sai ka wanke. To abinda malai yake nihi kenan. Saboda haka malai yake daga cikin sharuɗa shine zamanto ka sanya bandeji ko ka yi shafa akan wannan bandeji gwargwadon inda kake buƙatan wannan shafan. Shine malai ce mana idza ta'addat al-jabirati mawdi al-hajati wajaba naz'uha. Idan ya zamanto wannan bandejin da aka sa maka ya shige inda aka yi buƙata, kai da ka mu a nan zuwa nan, sai aka sa ma bandeji zuwa nan, to malai ce in dai za ka yi arwala dole daga nan zuwa nan ya kamata ka cire shi dan ka shafa nan kawai, nan kuma sauran wurin ka wanke. Amma malai ce idan ya zamanto hidda shi yana da wuya, ko hidda shi zai sabbaba maka ko zai haddasa maka wani ciwo daban idan an ce hidda, malai ce to sai ka shafe gwargwadon inda ya halitta a wanke, sai ka shafe wannan wurin. Saboda haka a taƙaice wannan su ne bayanai da malam ya mana dangane da abubuwan da suka shafi bandeji ko shafa akan bandeji ko shafa akan huffi. Da muka ji yadda huffi wani lokaci ne ya kamata mutum ya sa shi, da wani lokaci ne kuma zai fara kilga awowin nan da aka bashi in mazauni ne awa 24, wani lokaci ne kuma zai fara kilga kwana 3 idan ya zamanto matahi ne. Sannan wace irin tahiya ne ya kamata ka yi shafa akan huffi naka, shine muka ce tahiyar da ya kai tsawon kilomita 85 ko fiye da haka. To shine malai yace akwai wasu fa'idodin da ya kamata ya zamanto mu san su. Shine yace al-afdal mashul khuffayn ma'an duna taqdimil yumna. Abinda aka fi so idan za ka yi shafa akan huffinka shine ka shafa wannan huffi da hannayenka guda biyu tare da juna. Kenan bayan ka shahe kanka, ka shahe kunnanka, kenan maimakon ka wanke ƙahuwa, dama kana da huffinka ko safa ko shushet, sai ka sa ruwa ga hannunka, ƙahuwan guda biyu sai ka shafe tare da juna. Ba wai sai ka shafe dama sannan ka shafe hagu, amma ko da ka yi haka shafan ka yayi. Amma malaki an fi so ka shafe su tare da juna, zaman to ka yi shafan tare. Abu na gaba shine malai ce mana la yushrahu mashu asfal al-khuffaini, ba a shar'anta ka ce wai za ka shafa ƙasan huffi. Tunda wani idan ya ji an ce ai shafa akan huffi zai ce ai ƙasa ne ai kamata a shafe. Saboda haka wani daga cikin magabata, wasu suka ce wani daga cikin wanda suka gabata suna yana bayanin cewa da dai addini ya kasance ana yin shi da ra'ayi, ai da ƙasan huffi ya fi cancanta a shafe shi akan sama. Tunda idan mutum yana shafa akan huffi, saman ƙahuwa ne zaka shafa, ba a ce ka shafi ƙasa ba. To shine ke da dai addini na ra'ayi ne za a ce kawai a bi ra'ayi, to hankali zai ɗauka cewa a ai ƙasar nan da ke taka ƙasa shi ya kamata a shafa dan tsalkaka wurin, amma sai wai addini yake a shafi sama. Saboda haka yake da addini na ra'ayi ne da sai a ce ai saman kasan shufi ya kamata a shafa fiye da saman kofi. Shine malam ce saboda haka bai halitta ya zamanto idan za ka yi shafa akan huffi ka shahi ƙasan wannan huffin ba. Saboda haka daga cikin abubuwan da ba a so Shine mutum yake zai wanke huffi. Wani zai zo arwala sai ke tunda ni ina da huffi kuma ni ba na son shafa, kawai bari in wanke huffin gaba ɗaya da ƙahuwan da huffin duka in wanke. Malai ce wannan makruhi ne, ba a so mutum ya zama to ya wanke huffin gabaki ɗaya, ko mutum ya yawaita maimaita wannan shafa. Bayan ka shafa ka ƙara ɗebo wasu ruwa, ka ƙara shafa, ka ƙara ɗebo wasu ruwa, ka ƙara shafa. Malai ce wannan abubuwa makruhi ne. Saboda haka a taƙaice wannan abubuwan su ne abubuwan da suka shafi shafan huffi. Yanzu malam zai je da mu dangane da abubuwan da suka shafi abubuwan da za su warware alwala. Kenan yanzu mun ji yadda ake arwalla a taƙaice a cikin wannan darasin da ya gabata. Yanzu kuma mun ji yadda ake shafa akan huffi, da kuma wani lokaci ake fara shafa akan huffi, da wani lokaci ake fara lissafa lokacin da ya kamata na yi kwana 3 idan matahiyi ne, tahiyar da ya yi kilomita 85, ko wani lokaci ne zan fara shafa idan ya zamanto ni mazauni ne. Duk mun ji wannan bayanai da kuma abubuwan da ba a son wanda ya zamanto yana shafan alkufi ya yi su. To yanzu malam zai fara mana bayani akan abubuwan da suka shafi abubuwan da ke warware alwala. Abu na farko shine malam ce mana alkhariju min makhrajil bawli wal ga'id, dukkan wani abin da ke fitowa a gaban mutum ko ta bayansa, wannan abun yana warware alwala. Shine malam ce mana abu na biyu shine zawalul aqli bi naumin aw igma, shine ya zamanto mutum hankalinsa ya gushe dalilin bacci, barci kuma idan ya zamanto mai nauyi ne. Amma malam ya ce mana in dai ya zamanto barci, ya zamanto barci ne wanda ba mai nauyi ba, kaman kayi shi da zaune ko kayi shi a tsaye, shine malam ya ce baya warware arwalla. Amma idan ya zamanto barci mai nauyi wanda har wani ya shiga ya hita baka sani ba, shine wasu malama suka ce ko da a zaune kake, in dai wani zai shiga ya hita ko a yi wani abu ana kana wurin baka sani ba, sun ce wannan barcin zai warware arwalla. Ko ya zamanto gushewar hankali, ko ya zamanto na hauka ko suma ko barci yadda muka faɗa, kenan wannan shi ma yana warware arwalla. Kenan mutum da zai yi arwalla ya zo kawai sai Allah ya jarabce shi da suma, idan ya suma kawai kuma ya dawo, to wannan arwalla in ya ta warware, dole zai ƙara wata arwalla don saboda yin sallah. Abu na uku shine malai ya ce khuruju bawlin aw ga'itin min ghairi makhrajihima. Shine malai ya ce mutum yayi bawali, fitar albawali ko fitar bayan gida ta inda ba hanyar su ba, kama a samu bawali ya hito mutum ta inda ba inda ya kamata ya hita ba, ko an yi mai wani aiki na asibiti ko sauransu, bawali na fito mar ta inda bai kamata ba, ko bayan gida ya fito masa ta inda ba can ba ne a al'adance yake fitowa, to fitar wa'annan abubuwan a jikin shi kadai wannan zai warware mishi arwalla, in ji malam. Saboda haka daga cikin abubuwan da suke warware arwalla kuma malam ce khuruju shay'in min najisin min badanihi. Saboda haka idza fahusha, shine malam ce wani abu daga cikin jikinsa ya fito na najasa. Idan wani abu na najasa ya fito a jikinka kuma wannan abin yayi yawa, shine malam buga misali ya ce kaman jini idan yayi yawa, jini mai yawa ya fito a jikinka bayan ka arwalla, to malam ya ce yana warware arwalla. Saboda haka daga cikin abubuwan da ke warware arwalla, in ji malam ya ce aklu lahmil ibli, shine idan mutum ya ci naman raƙumi wanda zai zama to wa'annan malam ya ce zai warware arwalla kamar yadda malam yayi bayani akai. Shine malam ya ce kuma daga cikin abubuwan da suke warware arwalla shine masu farji bil yadi duna ha'il, shine mutum ya zamanto ya shafi al'auransa da hannunsa ba tare da wani shamaki ba, ba tare da akwai wani abu a hannunka, kawai ka shafi al'auranka da wannan hannu cikin hannunka ba tare da wani shamaki, to malai ce wannan shi ma yana warware arwalla. Daga cikin abubuwan da suke warware alwalla shine malai ce masu zakari li untha aw al aksi bi shahwatin duna ha'il, ya zamanto mace ta shafi al'auran namiji da hannunta, ko shi namiji ya shafi al'auran mace da hannun shi ba tare da wani shamaki ba, to wannan mala ya ce shi ma yana warware arwalla kamar da mala ya bayani. Daga cikin abubuwan da ke warware arwalla kuma mala ya ce ar-riddatu an addini, mutum ya zamanto ya hita daga cikin addini, mutum ya yi ridda, mutum ne yanda an san shi musulmi ne, sai kuma Allah ya jarabce shi da wasu irin ɗabi'un da ke sa mutum ya fita cikin addini. To daga hita cikin wannan addini, to in kuma ya ƙara yin kalimar shahada ya dawo, to wannan sai ya yi arwalla, wannan arwalla da ya yi kafin ya yi wannan kalima na fita cikin addini, to wannan ba zai isan masa ba, dole sai ya ƙara wata sabuwar arwalla. Saboda haka mala ya ce a ƙarshe, wa man tayakkana tahara Wa shakka fi hadathin aw al-aksi bana alal yaqini. Duk wanda ya tabbatar cewa yana da tsalki, yana da arwalla, sai ya yi ƙwanƙwanton cewa anya arwallata ba ta karye ba ko arwallana bai karye ba, to malam ya ce kawai ya gina akan yaƙini. Yaƙini shine me? Shine yana da tabbatin cewa yana da arwalla, kawai ya ɗauka cewa yana da arwalla. Kenan da kai ne ka yi arwalla kuma lokacin sallah ya zo, ko kana cikin sallah ko kafin sallah, sai ka tuna cewa ah, ni fa na tabbata cewa na yi arwalla, amma anya ban shiga bayan gida ba, ko anya ban wani abu bai fito mini ba da zai karye mini arwalla, kana shakkun haka, malam ya ce kawai ka ɗauka cewa kana da arwalla, tunda kana da yaƙinin kana da arwalla, amma rashin arwallan shakku kake, saboda haka zaka gina akan yaƙini. Haka kuma idan akasi ne, kai ne ka tabbata cewa lalle baka da arwalla, ka san lalle ka shiga bayan gida ko arwallanka ta karye dalilin wani abu, sai kuma kana shakkun ce ah, to amma dai ina ga anya ban yi arwalla ba kwa, to malai ce kawai ka gina akan me? Akan cewa baka da arwalla, tun da rashin arwallan shine kake da yaƙini akan shi, amma arwallan kana shakku, kenan sai ka gina akan yaƙini tabbat, sai ka bar wannan shakku. Haka kuma idan kana da arwalla, kana da yaƙini kana da arwalla, kana shakkun baka da arwalla ne, to sai ka gina akan kana da arwalla, ka bar wannan shakkun. A taƙaice abubuwan da malai mana bayani kenan dangane da abubuwan da suka shafi arwalla da kuma shafa akan bandeji da kuma shafa akan huffi ko mu ce safa ko sushet, da kuma wasu fa'idodin da malam ya mana bayani, da kuma abubuwan da suke karya arwalla, da kuma tunatarwar da malam ya mana dangane da idan mutum ya yi shakku dangane da yana da arwalla ko baya da arwalla. Wanda in Allah ya so ya da nan za mu dakata yanzu. Abin da ya mana saura a gaba, in Allah ya so ya da mun zo za mu fara bayani akan wanka, wanka na wajibi. Za mu je yadda ake wanka da sharuɗan wanka da sauransu. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa'annan darussan da muke gabatarwa a cikin mizanin ladanmu da mu da ku baki ɗaya, kuma ya ba mu ikon aikin abubuwan da muke ji ana gaya mana, da kuma ba mu ladan abubuwan da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi. Kurakuran da muke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Abubuwan da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi. Anan za mu dakata har zuwa wani darasi in Allah ya so ya da. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.